Don shi kenan sai al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, sai dai su sa ido kenan, su ba su da wata mafita.
A'a, mafita demokaradiyya ake. Suna da wakilai. Menene amfanin wakilansu? Ai shi wakili kamata ya wakilce ka.
To ai mataimakin shugaban ƙasa.
Inda aka yi ba daidai ba, a tsarin mulkin Najeriya sunan mataimakin shugaba ƙasa zo in aike ka in na ga dama. Zauna kar ka tashi sai na ce ka tashi. Ruga in na ce ka ruga. I kuka in na ce ka kuka. Shi ne matsayin mataimakin ƙasa a tsarin mulkin Najeriya. Bai da tasiri, bai da matsayi. Shi duk inda mataimakin shugaban ƙasa yake, da abin da tsarin mulki ya gaya mashi bai da tasiri. Abin da ke zuciyarsa, kila wala Allah wata rana kila shugaban ƙasa ya mutu in shugaban ƙasa, ko shugaban ƙasa ya rasa lafiyarsa in shugaban ƙasa. Duk mataimakin shugaban ƙasa a duniya fatarsa shugaban ƙasarsa ya mutu ya zama shugaban ƙasa, saboda ya san cewa a tsarin mulki, musamman irin Najeriya, bai da matsayi, bai da tasiri.
Amma Haji Mahdi, kana ganin cewa yanzu halin da ake ciki wannan zai iya zama aya ga 'yan arewacin Najeriya kila nan ga, saboda an sha kwatanta
Da yana zama aya, da ya zama tun daga mutuwar Sardauna ya zuwa yau, wani darasi muka koya? Wani hankali muka shiga? Wani taitayi muka shiga? Kullum ƙara sa hannu muke a cikin hannu a cikin rami ana ciza mu. Ba mu fahimta ba, ba mu gane ba. Da iliminmu da al'adanmu da tarihinmu da gogenmu bai ayyana mana komi ba. Bokonmu bokon banza, wayewanmu wayewar banza, gogewarmu gogewar banza, sanayyarmu sanayyar banza, siyasarmu siyasar banza. Wannan shi ne mutanen arewa. Shi yasa idan muka yi wasa yanzu mun zama 'ya'yan bora a Najeriya. Yawan mu yawan banza, yawan mu bai da amfani. Kar kai mamaki siyasa ta sake dawowa yanzu, ka samu mutumin arewa wani yana gaba da ubansa, wani yana gaba da uwarsa, wani yana gaba da ƙanansa akan me? Akan tallar Tinubu. Za a yi wannan wallahi. Wannan shine mutumin arewa.
Ya zama ba ɗauki darasi
Bai san ciwon kansa ba, bai san ciwon kan na kusa da shi ba, bai san me yake so ba, bai san masoyinsa ba. Shi mutumin arewa zai iya ɗaukar ƙiyayya ya ɗora a kanka saboda ba ka son wani wanda tsintatten mage ne.
Malam Mahdi Shehu, ban sani ba me zaka ce dangane da idan muka duba lokacin da shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu yake yawon kamfen, zaka ga mafi yawanci sai an riƙe shi an yi wasu abubuwa. Kai da kanka ma a guraren da kake ainihin nusar da mutanen arewa kake cewa bai kamata a zaɓi mare lafiya ba da ainihin makamantansu. To amma abun mamaki, shugaban ƙasa na hawa mulki shi kuma sai ya warke kamar bai taɓa abin nan ba, domin ba taɓa samun shugaban ƙasa da aka dinga yi mishi wayansu abubuwa haka a social media ba irin shi. Kaga yara sun yi kwatanta irin yadda in ya je kamfen ya faɗi a ɗaga shi da makamantansu, amma kuma gashi kamar an yi ruwan ɗauke, babu wannan ciwo ɗin. Mahdi, me zaka ce dangane da wannan?
Rashin lafiya daga baya ta bayyana cewa mutanen shi Yarbawa suka ce mashi ka nuna ba ka da lafiya. Hatta wannan fitsarin da ake gani a riga ashe ba fitsari ba ne, ruwa ne.
Da gangan ake
Da gangan ka nuna ba ka da lafiya kamar ce yadda mutanen arewa da ke kwaɗayin mulki ya ƙara zama wasunsu sun gane cewa da wuya ka wata 3 baka mutu ba, mulki za su koma arewa. Wallahi abin da ya faru kenan.
Wato tsari ne aka yi.
Tsari ne aka yi, ita ake ce kutun gwila da kisisina. Ita ce aka yi kutun gwila da kisisina da munafunci da iya ruwa. Shi aka yi mutumin arewa da yake wawa ne, mahaukaci, yana ganin cewa Bola zai mutu, Kashim ya hau, mulki ya ƙara dawowa arewa. To an faɗa rijiya mai siminti, an faɗa rijiya kankara da babu ruwa a ciki. Ita ce aka faɗa yanzu. Lafiyar salau, lafiyarsa subul, kuma ai ga nan ta bayyana. Kullum sai ƙara lafiya yake yi. Shi ma darasi ne muka kasa koya. Kuma da kake maganar rashin lafiya ta Buhari, wallahi ko da lafiyar shi lau, ɗabi'a ce, halinsa ne. Saboda mi? Wallahi daga baya an gane cewa bai iya mulki ba, bai san makamin mulki ba, bai goge a mulki ba.
Muradin Buhari guda uku: ya dawo ya hau mulki, ya ci mutuncin masu kuɗi, ya ci mutuncin masarauta, sannan ya nuna ma sojoji su Babangida suka yi min kuciya ga na ƙara dawowa. Wallahi shikenan, abin da ya ƙware kawai ya sa babban riga da ya ciki da wando, ya riƙa sakace na nama, ya riƙa kallon talabijin. Iyaka abin da ya ƙware da shi kenan.
Lokacin da ya hau mulkin shi na soja, muna da wayo mu, ni dai a shekaruna mun ga irin abubuwan da suke faruwa, amma kuma sai muka a kaikace sai muka ji labarin cewa a lokacin ma fa kusan Yawa, tun da Idiagbon shi yake.
Tun da Idiagbon. Ai tun da shi ne shugaban ƙasa a lokacin Buhari. Shi fa haka ya taso a rayuwarsa. Wannan ƙiyayya fa, ƙiyayyen masu kuɗi, ƙiyayyen masarauta, ƙiyayyen dukkan wani wanda ke da rufin asiri wanda ya fi shi ilimi. Kaga in ka ci zaka wannan, kaga duk mai kuɗin arewa Buhari bai ƙaunarsa. Duk basarake baya ƙaunarsa. Saboda ni, saboda irin tasowar da ya ai ya taso ne a gidan sarauta ba a matsayin sarauta ba, a'a, iyayensa sun taso ne a gidan sarauta a matsayin bayin sarauta. Barwai ne na gidan sarkin Daura. Saboda ka taso iyayenka suna barwai na sarki, ka taso kuma kai ɗan barwai ne. A nan baka da 'yanci, iyayenka ba su da 'yanci. Kana gani za a ci mutuncin mahaifiyarka, a ci mutuncin babanka, a ci mutuncin ka, ɗan sarki ya ci mutuncin su, bai iya ramawa. Nan ya samo ƙiyayya ta masarauta. Ƙiyayya kuma ta masu kuɗi tun daga wajen Isyaku Rabi'u. Shi dama can bai san mai kuɗi, da wuya ka samu ɗan talaka wanda zai ƙauni mai kuɗi. Shi kullum so yake kowa ya talauce, a koma mi, a koma ɗaya.
A zama ɗaya.
Amma shi, unfortunately for him, masu kuɗin suka rufa mishi asiri, masu dukiya suka taimake shi, masu mulki suka taimake shi. Daga baya zai butulci, dama ya iya butulci.